Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai muke fara dukkanin lamari. Allah, muna roƙonka yanda ka ba mu ikon saka wannan littafi, ka ba mu ikon gamawa lafiya. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri, littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Gargaɗi daga wurin marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Ba a yarda wani ko wata ya juya wannan littafi ta kowace siga ba ba tare da izini ba. Wannan shine saƙon marubuciyar. Yanzu ne za mu tsunduma ya zuwa cikin littafin domin mu ji abin da littafin yake ƙunshe da shi.
Zuwa garina, domin rashin ki zai sa in rashin rai da rayuwata a duniya.
Ko kafin mu ci gaba da karatu, mun saba kawo muku tsokaci na kowane littafi. A wannan karo ma za mu kawo muku tsokaci ne kafin mu ci gaba da karanta wannan littafi.
Alfarma nake so ki kar dai ki takura ni, ki bi ni sannu sannu, kar ki sa har ya samu rauni. Ko idan kina son ta, mai yasa ke ba kya fito ba ki
Amma ta miƙe da sauri tana faɗin, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me ya faru?" Bata sami amsa ba sai ma dabircewa da ta yi sakamakon shigowar Atiku da kayan akwatuna. Ya dire guda biyu sannan ya koma ya ƙara shigowa da wasu. Ya rusuna yana gaida Amma wadda tuntuni ta yi mutuwar tsaye saboda tsananin tunanin da yake damunta. Jamilu ya amshi wayarsa tare da faɗin, "Ni na koma." Amma ta ce, "To, Allah ya tsare." Duk wannan abin da suke yi Maryam tana jin su. Amma sai dai hankalinta ya fi da tashi sosai saboda jin cewa Mu'azzam yana kuka. Ɗauko wayarta ta yi ta kunna, saƙonni suka soma shigowa, dukkaninsu saƙonnin Mu'azzam ne, ba tare da ta karanta ba ta soma gogewa. Sai na ƙarshen wanda shine farkon shigowa. Ta tsaya tsaye da idanunta suna kallon rubutun sama. Ta buɗe saƙon ta tsira ma rubutun ido. Wannan littafi mai suna Ruɗi Ne ko Buri littafi ne na shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Amma wadda ta yi mutuwar tsaye cikin karyayyar murya ta amsa sannan ta ce, "Malam Atiku, me yake faruwa? Na ga Maryam ta yi irin wannan zuwan da bata taɓa yin irinsa ba. Kuma na ga ta zo tana kuka, sannan kuma ga kaya niki-niki, gashi kuma ban ga ɗanta ba." Atiku ya amsa mata, "Wallahi mama, ni ban san komai a kai ba, ni dai Alhaji ya umarce ni kan cewa na kawo ta gida cikin aminci." Amma ta sauke ajiyar zuciya sannan ta ce, "Bari a kawo maka ruwa ka sha." Atiku ya amsa mata, "Ki bar shi mama, muna da ruwa a mota." Cikin sauri Atiku ya miƙe yana faɗin, "Ni zan kama hanya." Amma ta dubi Atiku tare da faɗin, "Ai da ka yi haƙuri an gama abinci." Ya ce, "Wallahi mama, a ƙoshe nake." Tsokaci kenan daga cikin littafin Ruɗi Ne ko Buri, littafin shahararriyar marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi. Wannan littafi in Allah yarda zai zo muku a dukkanin tashoshinmu guda biyu wato Algaita Media da Arewa Magic Videos. Kuma wannan littafi mun fara ɗaukansa ne da izinin marubuciya wato Halima Abdullahi Kemashi.
Kallon da ni nake mata ya saka ta yi murmushi ma. Ina ta ƙoƙarin binta, gashi ta bar ni babu dama. Ku bani shawara yanda zan yi neman ta ba na dama. Yanzu zan gaya mata yaya sunanta har ya zo ko na tambaya.